Roƙi Allah gida, ya ɗauki gidan ya baka. Ka roƙe shi jari, ya ɗauki jarin ya baka. Ka roƙe shi lafiya, ya baka. Ka roƙe shi fita daga cikin wani bala'i, ya fitar da kai. Ma'ana abin da ka roƙa Allah ya baka ainihin sa. Allah yana yin wannan. Manzo Allah ya nuna cewa hanya ta biyu da Allah yake yi shine wannan abun da ka roƙa, to akwai wani bala'i da ya tinkaro ka. Ka roƙi gida, amma kuma wani bala'i ya tinkaro ka, kidnappers za su kama ka, su kai ka cikin jeji, su karɓe kuɗin wannan gidan, sannan kuma su ki sakin ka. Wannan bala'in ya tinkaro ka, amma saboda addu'ar da kake ta Allah ya baka gida, sai Allah ya baka aminci daga waɗancan, ko ba sai ya baka gidan ba. Ma'ana Allah ya canja ma da abin da ya san ya fi alkhairi zuwa gare ka. In ba wannan ba, hanya ta uku shine duk abin da ka roƙa Allah ya ajiye ma shi a gidan aljanna. Ka roƙi Allah ya baka gida saboda haya ta takura ma, sai Allah ya baka da bala'in haya a duniya, kana zuwa sai Allah ya baka wani katin gida a gidan aljanna. Ma'ana Allah ya ajiye ma saboda wannan addu'ar. Shi yasa duk mutumin da bai addu'a babu alkhairi a tare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da ke cikin al-Adabul Mufrad ya ce, wato duk wanda bai roƙon Allah, man lam yas'alillah yaghdab alai, duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Da haka lalle mu dage da roƙon Allah. Kun sani muna cikin hali a ƙasar mu, hali na tsanani. Yau ka ji an kashe mutum 50, gobe ka ji an kashe 70, a ɗaya bai 150. Wani ma a ce sai danginsu sun ba da miliyan 50, bayan sun tattare kuɗaɗensu gaba ɗaya sun da talakawa sun ba da wannan miliyan 50 ɗin, a karɓe miliyan 50 ɗin, a kashe wanda ya kai kuɗin, kuma a kashe wanda aka kama. Wannan abu ne da yake faruwa, muna cikin wannan bala'i. Wannan bala'i muna buƙatar addu'a a cikin wannan watan, babu dare ba rana. Addu'a da dama, mu yi addu'ar Allah ya yi mana wannan bala'i. Sannan mu yi addu'a duk wani shugaba da ya san ana kashe-kashen nan kuma yana da damar da zai ɗauki mataki, ya ki ɗaukar wannan matakin, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da bala'in da ya fi wannan. Ko mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala wannan damar da yake ita Allah ya hana shi, shi ma ya dawo cikin mu ya ringa jin abin da ake ci. Amma in ba al'ummar da ba ta da imani ba, al'ummar da ba ta da tausayi ba, al'ummar da ba ta da ɗan adantaka, ya za a ce ma can an kashe 50, can an kashe 100, can an kashe 30, an ɗebe 100, an ɗebe 150, bal ma waɗansu sun je sun kai kuɗin an karɓe kuma an kashe su, sannan a ce musulmi zuciyarsu za ta zauna lafiya? Amma kana kallon shugabanni yadda suke walwalar su, siyasar su ita ce a gaban su, shugabancin su shi ya dame su, kashe mutane da ake wannan ba damuwar su ba ne, ba abin da ya shafe su. Kuma sai a zo a ce gwamnati ba za ta iya da su ba. To duk shugaban da ya gane ba zai iya da su ba, kawai ya sauka ya bar mana gwamnatin mu sa wanda zai iya. Tunda ka ce ba za ka iya ba, ba za ka iya shugabanci ba, to waye ce ka karɓa? Ko me yasa ka karɓa tunda ba za ka iya ba? Ka ajiye, ka ce kai ba za ka iya ba, dan haka a ɗauki wanda zai iya a bashi. Amma ka ɗauka kana sace kuɗin mutane, kana mutane rashin mutunci, sannan kuma ga abin da ya kamata a yi magani ba za a yi magani ba. Yau da za ka kafa kyamara ka zagi shugaban ƙasa, ka kafa kamara ka zagi duk wani gwamna daga cikin gwamnonin garinku, ka kafa kamara ka zagi wani senator ko wani rep, a cikin dare za su zo su ɗauke ka. Wai ka taɓa mutuncin ɗan adam. Wani mutuncin ɗan adam ne ya kai a fyaɗe da matarka a gabanka? Wani mutuncin ɗan adam ne ya kai a riƙe ka wata da watanni ana zane ka? Wani mutuncin ɗan adam ne a tattara kuɗaɗen danginku duka a tafi da su? Duk wannan ba abin da za su yi wani abu akai ba ne wannan. Wata mata tana ba da labari da bandit suka kama ta da 'ya'yanta guda biyu saboda tsabagen rashin mutunci. A gabanta suke zina da 'ya'yanta, a gaban 'ya'yanta suke zina da ita. Ka kaddara kai ne a cikin wannan halin, ya za ka yi? Amma mutane ba su damu ba. Wani yana bani labari a Katsina, ya ce sun shigo gari sai suka tara ana taron suna. Suka ce ina jinjirin? Aka ce gashi. Ana ba su jinjirin nan, suka tsoma shi a cikin miyar taushe, ya sale ya mutu. Amma duk wannan shugabanninmu wannan ba matsala ba ne a gurinsu. Duka wannan ba matsala ba ne a gurinsu. To lalle mu dage da addu'a. Wallahi in kira Allah da gaske, Allah ya kalli zuciyarmu ya tabbatar da gaske muke, wallahi Allah zai yaye mana. Ya ƴan uwa, a cikin hadisin da Baihaqi ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce addu'a guda uku Allah bai dawo da ita. Addu'a guda uku Allah bai dawo da ita. Na farko, da'watul walidi liwaladi, uba ko uwa su yi waɗansu addu'a, ko mai kyau ce ko mara kyau ce, sai ta bi su.
Idan mahaifinka ya ɗaga hannu ya addu'a ya ce Allah ya ma albarka, mahaifiyarka ta ma ta ce Allah ya ma albarka, wallahi za ka rayu cikin albarka, ka mutu a cikin albarka. Amma in iyayenka ka ɓata musu, suka ringa tsine ma albarka, to ba za ka mutu bai ka zama tsinanne. Mu kalli hadisin Jurayj. Jurayj bawan Allah ne da yake da hasumiya da yake ibada, baya laifi sai dai irin na ɗan adam. Wata rana Jurayj kawai ibada yake a gurin, wata rana ya kabbara sallah, sai mahaifiyarsa ta zo ta ce, "Ya Jurayj, ya kai Jurayj," tana kiran ɗanta, kuma gashi ya kabbar sallah, sai ce, "Allahumma ummi wa salati, ya Ubangiji, ga baba tana kira na, gashi kuma na shiga sallah." Sai da ta kira shi so uku bai amsa ba, sai ta ce, "Allah ya haɗa ka da sharrin karuwa." Da haka Jurayj yana cin husumi a hasumiyar nan ɗakin ibada, sai yana ibada. Kawai sai aka kamo wata mata karuwa ta yi ciki ta haife. Aka ce da ita, "Waye ya miki ciki?" Ta ce, "Jurayj ne." Mutanen garin suka zo suka ce, "Ashe dama ba malamin Allah ba ne, ashe mazinaci ne." Suka rushe gidan wannan gurin bautar tasa, kuma za su kashe shi. Jurayj ya ce, "Ku bani dama in yi sallah raka'a biyu ne sai ku kashe." Yi sallah raka'a biyu, ya taba wannan yaron, ya ce, "Kai yaro, wane ne babanka?" Ya ce, "Ra'iyal gana." Ya ce, "Babana wani mai kiwon tumakai ne." Daga nan suka fahimci cewa ba Jurayju ba ne ya cike. Aka nemo wannan bawan Allah, aka tsaye mai da hukunci. Su kuma suka ce za su mai masa gidansa da ni ziniyare. Ya ce, "A kuma min shi yadda yake a da." Kaga dai bawan Allah ne, Allah ya bashi mafita, amma ya gama da sharrin karuwa fa ko bai gama da ita ba? Ya gama da shi sanadiyar mummunar addu'a da mahaifiyarsa ta masa. Da haka ƴaƴanmu, duk yadda ma ga sun lalace, duk yadda ma ga sun taɓarɓare, ko me suke yi a duniya, to baka isa ka shigar da ɗanka ba. Shiriya kala biyu ce. Akwai shiriya ta kai bayani, kai faɗa, ka ɗau mataki. Wannan ita ce shiriyar da ɗan adam yake. Amma shiriya amma tawfiki ka bi daidai, to ba wanda yake yin wannan sai Allah. Shi sa Allah ya ce da manzala sai salama, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai ce, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Lalle kana shiryewa zuwa tafarki madaidaici. Ma'ana wannan hidayatul bayan ana mai manzo Allah yana yin bayanin shari'a ne ta bayani, amma ayo mutum dace ya bi daidai, ya zama akan hanyar daidai, sai Allah ya so. Shi sa wani gurin ya ce masa, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shari'a su ba ta hannunka ya ma'aikin Allah. Wannan ta tawfiki kenan. Allah ne yake da shari'ar tawfiki, yake shirya da wanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shirye da wanda ya ga dama, Allah ne yake shirye da wanda ya ga dama. Annabi Nuhu, ta yadda za gane, sai da ya shekara 950 yana wa'azi. Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi yake cewa wannan shekaru 950 daga Allah ya ce, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Qatada ya ce wannan shekarun wa'azi ne, shekara 950. Kafin su yayi wasu shekarun, bayan su yayi wasu shekarun kenan. Kaga annabi Nuhu ya wuce shekara 1000 a duniya, amma sai da shekara 950 yana wa'azi. Amma Allah da kansa ya ce, ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda ya imani da annabi sai mutane ɗan kaɗan. Amma amana ma'ahu illa qalil, sai ɗan kaɗan ne suka yi imani da shi. A cikin wanda suka yi imanin ko ba matarsa, ba ɗansa. Kaga da zai iya shiryar da su, da shi zai shiryar da su. Ga matarsa da matan annabi Lutu, Allah ya ce in wuta ne su. Kana ta tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhil. Annabi Nuhu kai ringa ɗansa wa'azi, har aka zo ana kera jirgin da za a yi ruwan tufa na annabi Nuhu ya hau ya gudu ya bar garin a halakar da su. Amma da ɗansa ake zuwa ake masa, ake mai izgin. Wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min. Yana kera jirgin sa, duk lokacin da mutanen garin suka zo wuciya sai su ringa mai izgilanci. Annabi Nuhu ya ce, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskarun. In kuna mana izgilanci, wata rana za mu yi muku izgira, mu za mu rama izgilanci nan kamar yadda kuke mana. To kuma ga ruwa ya zo, annabi Nuhu da ɗan kaɗan ɗin da suka yi imanin sun hau za su tafi. Amma sai ga ɗan annabi Nuhu can ya tsaya a cikin kafirai. Duk da haka annabi Nuhu bai haƙura ba, ya ce, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Kai ɗana, zo ka hau jirgin nan tare da mu, kar ka zama daga cikin kafirai. Ya ce, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ya ce, baba, zan ɓuya a bayan wancan dutsen, zai kare ni daga ruwa. Daga nan ɗan gidan annabi Nuhu ya halaka, ruwa na ƙoƙarin cinye shi, ya zama tare da kafirai.
Annabi Nuhu da ya ga ɗan bai saurare shi ba, sai ya koma gurin Allah, ya ce: "Rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakim." Allah, ɗana iya cikin gidana, cikin iyalaina yake. Allah, kai ne kafi kowa iya hukunci. Daga nan Allah ya ce da annabi Nuhu: "Ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayru salih, fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, inni a'iduka an takuna min al-jahilin." Yace kai annabi Nuhu, wannan baya cikin iyalanka, shi aiki ne mara kyau, kar ka ƙara tambaya ta shiryarsa, na kaddara kawai ba zai shirya ba. To kaga da annabin da a ce wani mutum zai iya shiryar da ɗansa, to tabbas da annabi Nuhu ya shiryar da ɗansa. Amma ba yadda ka iya, ɗan adam da kake ganin sa sai ubangijinsa. Kai da abin da aka so, yi mai tarbiyya, yi mai addu'a, janye gaya mai munanan maganganu, kula da rayuwarsa da abin da ya kamata. In ya shirye, shi ne abin da kake buƙata. In ya fandare, wannan jarrabawa ce Allah ya baka, sai ka dage da addu'a kuma ka yi haƙuri, Allah ya baka da jarrabawa. Da haka duk wanda zai addu'a, addu'ar iyaye ga ɗa karɓaɓɓiyar addu'a ce. Da ku ringa wato ƴaƴanku addu'a mai kyau. Wata rana ana shiri a wata tasha ta Saudiya, sai ake tattauna da Abdulrahman Sudais, limamin harami. Yake ba da labari, ya ce duk lokacin da yana yaro yayi kinji, mahaifiyarsa in za ta tsawatar masa, bayan ta tsawatar masa sai da ce, "Allah ya mai da kai limamin harami." Shi sai ɗauka cewa limamin harami wani abu ne mara kyau. Haka ya ta girma, ya ta girma, wanda kaga shi limamin ma shine sai da ya zama shugaban su. Bata mata da yayi, amma sai da ce, "Allah ya mai da kai limamin harami." Kaga da ƙarshe ya zama limamin harami kuma shugaba jagora. Me ya ja mai? Addu'ar mahaifiyarsa. Mahaifiya baka da wani mutum sama da ita. Zai wahala mutum yana kyautata mahaifiyarsa ya taɓe, ba zai taɓe ba. Ga hadisi nan cikin Al'adabul Mufrad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas, wata rana wani almajirin sai ya zo ya tambaye shi, ya ce masa: "Akrama kallah, na nemi auren wata mata sai ta ƙi ni, sai ta je za ta auro ni, ni kuma kishi yasa na kashe ta, zan iya tuba?" Abinda Abdullahi dan Abbas ya tambaye sai ya ce masa: "Shin mahaifiyarka tana raye?" Sai ya ce: "Mahaifiyata ba ta raye." Ce: "Je kai ta istighfar." Bayan ya tafi ne ya tambaye shi ya zai kisan kai ka tambaye shi mahaifiyarsa. Ya ce: "Ban san wani aikin nagarta a duniyar nan da ya kai girman kyautatawa mahaifiya, irin aikin da zai sa in kai zunubi Allah ya share ma wannan zunubin, to ba kamar kyautatawa mahaifiya." Da aka tambaye da zaka yi kanka, yaya alaƙar ku take da mahaifiyarka? Yaya kake mu'amalantar mahaifiyarka? Shin tana alfahari da kai a matsayin ɗa na ƙwarai, ko tana kallon ka a matsayin mutumin banza wanda ya zaɓi matarsa akan uwarsa ya wulaƙanta ta, ya ci mutuncin mahaifiyarsa, bai ruwansa, ba ruwansa da ita? To ya ɗan uwa, abinda za ka yi amfani da shi na hankali akan mahaifiya, matarka ba ta yadda ta yi alaƙa da kai ba sai da aka tabbatar da komai intact. Na farko dai, za ka iya biya mata buƙata ta sha'awa, za ka iya ciyar da ita, ka shayar da ita, za ka iya ba ta gurin zama, za ka iya kula da maganinta, za ka iya kula da ɗawainiyoyinta. Sannan sai da suka yi bincike baka sani ba, aka tabbatar musu kai mutumin kirki ne, sannan suka baka. Amma ita mahaifiyarka ba ruwanta, ko ma waye dai kai nata ne. Da yanzu a zo a ce ka yi fashi, ta za ta yi karya ne, sharri aka mamakiya ne. Da za a zo a ce ka aikata wani laifi, mahaifiyarka ta ce ba ta yadda ba. In kuma ya tabbata ta yadda, mahaifinka na iya koraka daga gidan, amma ita kuma za ta ci gaba da zama da kai. To kaga ita ko ma waye kai, kuma yanda za ka samu ɗa wanda yake fanɗararre, a ce da mahaifiyarsa za a ɗauko ni limami na juma'a a baki a mai da shi shine ɗanki, a ƙwace wannan lalataccen, za ta ce ba ta so, ita lalataccen take so. To amma kai kuma ka samu damar da za ka wulaƙanta ta, ka samu damar da za ka ci mutuncinta. Addu'a ta biyu shine addu'ar mai azumi, Allah baya dawo da ita. Duk addu'o'an da kai wa Allah, Allah ba zai dawo da wannan addu'a ba, Allah sai ya karɓa. Addu'a ta uku shine addu'ar matafi. In kana halin tafiya kai addu'a, Allah sai ya karɓa. Idan mun kalli hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo Allah ya ce addu'o'i guda uku ba a dawo da su, addu'an mutane uku ba a dawo da su. Na farko, al-Imam al-Adil, shugaba wanda yake adali, wanda Yake kula da ƙa'idoji da dokoki, ba irin mafiya yawan shugabannin da muke da su a yanzu ba. Wannan ba shugabanni ba ne adalai. Mutum ne ya sace dukiyar ku, ya sa ku a cikin bala'i. Shi abin da ya sani, da shi da 'ya'yansa su ne mutane, ko kuma talakawa ba mutane ba ne. Dukiyar da kuke da haƙƙi da ita ya ɗauke, ya mai da ita tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin dukiyar gwamnati, duk wanda ya ɗauki akuya ko raƙumi ko saniya, za a ɗora mai shi a wuya, a wuyansa suna kuka. Ko ya ɗebi kuɗi, manzo Allah ya kira su da asamit, ya ɗebi kuɗi duka sai ya ɗauko su a ka. Akuya na kukan akuyoyi, raƙumi na kukan raƙuma, saniya na kukan shanu. Sannan kuma ga waɗannan kuɗaɗe, in kuɗi ya ɗauka, ga su a kansa, yana cewa, "Ya ma'aikin Allah, ka taimake ni." Manzo Allah ce, "Ba zan taimaka ma ba, ai na riga na ma bayani." "Ya ma'aikin Allah, taimaka mun a ɗauke mun wannan nauyi." Manzo Allah ya ce, "Ba zan taimaka ma ba." Saboda me? Saboda na ma bayani baka yadda ba. Wannan shine. To shugabanni muke buƙata adalai da za su kula da haƙƙin wannan. Allah yana karɓar addu'ar su. Da mai azumi in yana addu'a, yana addu'a har ya buɗe baki, da addu'ar da ya Allah ba zai dawo da ita ba. Sannan na uku shine addu'ar wanda aka zalunta. Da haka a Najeriya an zalunce mu. Ga watan azumi ya zo, wannan gwamnatin ta zalunce mu ta hanyar ɗora mana abubuwan da suka ƙarfin mu. Domin ran da ɗan Najeriya ya ƙara shiga bala'i shine ranar da aka ce an cire subsidy. Daga nan ɗan Najeriya ya ƙara shiga bala'i. Yanzu ga wani tax reform bill za a kawo shi, shi ma wannan bala'i ne. Sannan ga yankin arewan gaba ɗaya an mai da mu saniyar ware, an haifar mana da insecurity. Babban abin da muke takama da shi shine noma da kiwo, an lalata su. Insecurity ya lalata kiwo. Noman yanzu ba a samun riba, domin sai aka mar dabara, muna ganin kamar sauƙi ne. Aka kawo abinci da yawa, sai abinci ya sauƙi, talaka yana jin daɗi. Amma a daidai lokacin taki bai sauko ba, duk wani machinery, duk wani abu da ake amfani da shi a noma bai sauko ba. Inda so ake mu ci gaba, su ma sai a sauko da su. Da haka in mutum ya noma da 500,000, ya ga ya samu 700 ko 750, shekara mai zuwa da gudu zai je. Amma yanzu ka yi noma da 500,000, ka samu 150. Implication din shine idan duk mutane suka daina noma saboda suna faɗuwa, to abinci zai karanci. In abinci ya karanci, to za a shiga yunwa. Daga nan kuma an shiga yunwa, abincin zai yi tsada. Duk talakan da bai da kuɗin da zai siya sai dai ya mutu. Wannan shine so suke su mayar da mu matsiyata, su mayar da mu talakawa, su gina yankinsu. Mu kuma shugabanninmu sun kasa su haɗa kai su yi mana abin da ya kamata. Kuma duk wannan halin da muke ciki, dan Allah, wannan insecurity, a cikin sati ɗaya ba an kashe mutane sun kai 100, an ɗebe 150. Na ga wani a social media yana ba da labari, ya ce da suka zo muna bugawa da su, su ba bugawa da mu, sai suka fi ƙarfinmu. Suna fin ƙarfin mu, muka shiga wani guri, sai suka je suka huda gurin ta gefe da gefe, kawai suka kunna wuta. Duk wanda zafin wuta ya koro shi waje, kawai sai su harbe shi da bindiga. Wannan arewa ake yin wannan. Mun ƙi yadda mu jajirce mu da shugabanninmu. In muka tsaya a haka muna ganin cewa wai duk abin da aka yi wai ba wani abu, wallahi duka a hankali wannan bala'i sai ya zo ya cinye mu ɗaya bayan ɗaya. Gwanda mutum kare shi wannan bala'in, gwanda mutum kare shi. In mun tinkari wannan bala'in, wanda zai mutu zai mutu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da za ta mutu ba ta da izinin Allah. Iya kwanakin da Allah ya mutu shine abin da zai faru. Dole ne mu sa shugabannin mu su fito, wannan abin sai mun yake shi. Wai yanzu har America tana faɗar cewa wai district ɗin arewa da aka zo aka yi shari'a, wai sai an cire shari'ar na a constitution, sai an manta da lamarin shari'a, wai ba za a yi shari'a ba. Shari'ar nan tamu ce. Constitution ɗin Najeriya irin constitution America ne. Sannan ka duba Universal Declaration of Human Rights, in ka je African Charter of Human Rights, sannan idan ka zo constitution na America da constitution na Najeriya, dukan sun yi contemplating abin da ake kira freedom of religion, ‘yancin addini. Mu ‘yancin addini mu ne sa muka yadda a yi mana shari'a. Da haka don kun fi ƙarfin shugabanninmu, mu ba ku fi ƙarfinmu ba. ‘Yancinmu ne, kuma za mu yi exercising ‘yancinmu. Ita ko dama Najeriya ta ce ba ta da addini a section 10, ta ce ita secular state ne.
Amma kana da dama kai shari'a ka. Wannan shine yasa muka yi shari'a mu. Bai shafi Kristoci ba. Amma problem din shine manyan mu tsoron America suke ji, sai mu mu ji tsoron su. To lallai dole mu fito mu ce ba mu yadda ba, kuma ba wanda ya sai zo ya taba mana shari'a, ba wanda ya isa. Abin da ke cutar mutane shine na farko kwaɗayi, wai dole mutum shi sai ya samu abin duniya. Na biyu shine san rayuwa. To in mai ƙyale waɗannan abubuwa suke rayuwa a suke faruwa, duk kwaɗayinka ba za ka samu abin duniya ba, ba za ka samu ba. Duk kwaɗayin naka, don ba zaman lafiya, ba za ka samu abin duniyar ba. Sannan mutuwa dai dole ka san cewa dole sai ka mutu. Wani ya ce man lam yamut abqatan yamut harama, lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Wai duk wanda bai mutu yana matashi ba, in ya tsufa dai ya gama, zai tsufa ko ba zai mutu ko ba zai mutu ba? Zai mutu. Yace mutuwa wani kofi ne, duk wani dan adam sai ya daddane shi. Wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin, man fatahu al yawma sahmun lam yafutu gada. Mutuwa wani mashi ne da ke yawo a cikin mutane amma baya kuskure. Inda aka ce je nan zai je. Dan yau wannan mashin bai taba ka ba, gobe in yau kanka kuma ba zai kuskure ba, sai ya taba ka. Ma'ana dole dai wata rana sai ka mutu. Wani ma ce tamanna unasun an amut fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhad. Wai mutane suna ta burin mutu, to ina mutu su zama za su ba za su zauna ba. Ai tunda Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi zai rasu tun yana duniya. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yace wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Yace wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Wannan ayoyi da suke nuna cewa da da manzo Allah yake cewa zai rasu. Banda irin su kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha, duka wannan suna nuna cewa sai an mutu. Banda irin su kullu nafsin dha'iqatul maut. A zamanin jahiliya ana yaki, wani matsoraci ne sai ya je cikin ɗaki ya ɓuya a ƙarƙashin waɗansu abubuwa ya ɓuya. Yana cikin gurin ɓuyar sai aka harbo bindiga, a sorry, kibiya. Ana harbo kibiya ta zo ta wuce ta gefen kunnensa, ta je ta cike a bango. Ya ce a ina gudun mutuwar ma na zo a cikin ɗaki ta biyon nan. Ya ce to bari in fita neman ta. Ka gane cewa ba wanda ya sai kashe kashe ranar da zaka mutu. Amma wannan lalacin da muke yi, to kuma muna cutar da kanmu. To mu dage da addu'a a cikin wannan watan, mu dage da ɗaukan mataki. Ya yi uwa, ya daga cikin koyar manzo Allah salama, in ya je wani guri aka gaice shi buɗe baki, in ya gama ci zai yi addu'a, ya ce aftara indakum as-sa'imun, masu azumi sun yi buɗe baki a gurin mu, wa akala ta'amukum al-abrar, ta'amakum al-abrar, sannan kubutattun mutane su ne sun masu da'a ga Allah su suka ci abincin ku. Sannan wa tanazzala alaikum al-mala'ika, sannan mala'iku suna sauka a nan gurin. Shi sa aka sunnanta in ka kai azumi zaka yi addu'a kace dhahaba adh-dhama wa btalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kishirwa ta tafi, wato makogoro da jijiyoyi sun jika, sannan kuma wato lada ya tabbata da izinin Allah. Ya yan uwa, mu kalli hadisin Abdullahi ibn Abi Mulaika da ya rawaito daga Abdullahi dan Amr dan As. Manzo Allah ya ce duk mai azumi iya da wata addu'a ta musamman da Allah ba zai dawo da ita ba. Shi sa Ibn Abi Mulaika yake cewa na sha jin Abdullahi dan Amr dan As, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana addu'a in ya kai azumi: Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'ta kulla shay an taghfira. Sai ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka da wannan rahmar taka da ta yi ko ina, ya Allah kai mun gafara. Me da yake cikin su Ibn Majah. To duk wannan hadisin suna nuna mana in muka addu'a Allah madaukin sarki zai karɓa. Addu'a tana da ladabi kala kala. Manzo Allah ce ya kira addu'a da cewa addu'a huwal ibada. Ladabin addu'a na farko shine ka kadaita Allah da roƙo. Wannan matsalar da muke ciki ba wanda ya cancanci a roƙe shi, ko annabi ko wali ko malami ba za a roƙe shi ba. Wa za a roƙa? Allah za a roƙa. Sahabbai suna cikin bala'i suka samu manzo Allah sallama a cikin Ka'aba, suka ce ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah ya yaye mana wannan bala'i. Kaga sun yi tawassuli ne da addu'arsa, ba shi suka roƙa ya yaye musu ba, domin ba mai yaye bala'i sai wa? Sai Allah. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Ba wani a tare da Allah, Allah ne yake yayewa. To Allah kaɗai ake roƙa, kar ka roƙi kowa. Iya daga cikin laduban addu'a ka daga hannu, domin manzo Allah ya faɗa cikin hadisi Allah yana jin kunyar bawa, bawa ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah ya dame da shi empty. Allah baya yi. In dai ka miƙa wa Allah hannu sai ya baka. Dan adam ne ake miƙa mai hannu ba zai bayar ba. Shi sa ne ce la tas'alanna bani adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu.
Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Kada ka roki dan adam bukatarka. Ka roki wanda ƙofar sa ba ta rufewa, shine Allah. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Shi Allah in baka roƙon sa fushi yake da kai. So yake ka roƙa ya ta baka, ya ta baka, ya ta baka. Amma wa bunayya adam, shi ko dan adam in dai ka roƙe shi yayi fushi. To da kalle mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, iya daga cikin ladubban mu daga hannu. Sannan Allah yana son naci a addu'a. Dan adam ko baya son naci, amma shi Allah so yake ka nace bai da addu'ar da ka nace to sai Allah ya karbata. Kai da safe, kai da rana, kai da daddare, kana tafiya, kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon shi, kai ta roƙon Allah, kar ka gajiya har sai ya biya ma buƙatarka. Kuma duk abin da ka sani in dai yana iya faruwa ga ɗan adam, ka roƙi Allah, Allah zai baka. In kuɗi ne matsalar ka, roƙi Allah kuɗi. In shiriya ce matsalar ka, roƙi Allah shiriya. In gidan zama ne, roƙi Allah gida. Sannan iya daga cikin sirrin da ke sa Allah karɓa addu'a, ladabi ne na addu'a. Magabata, Imamun Nawawi ya faɗa, magabata suna neman biyan buƙatar su ta hanyar nema wa ɗan uwansu buƙata ba sani ba, saboda hadisin Muslim da manzo Allah ya ce in za ka yi addu'a, manzo Allah ya ce in kai wa ɗan uwanka addu'a bi zaharil gaibi, ma'ana baya nan bai sani ba, in kai ba ya ga mai za ka yi ba. In dai kana wannan addu'ar, to kai kuma Allah zai ajiye man mala'ika, bayan ya ce amin zai ce kai kuma za a baka irin wannan. To sai ka tara mutane sama da 10 duk kai musu addu'a, duk abin da ka roƙa musu daban-daban, to kai kuma mala'ika ne zai ce Allah ya baka duka waɗannan abubuwa. Kar ka yadda baka addu'a. Addu'a tana yi sosai yadda ya kamata. Allah yana son naci. Lalle mu naci wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya mana bukatunmu. Sannan za mu iya yin tawassuli da imani, za mu iya yin tawassuli da aiki na gari, duk wannan ana yi. Ila hadisin da zan rufe mana da shi shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Ya ba mu labarin ga waɗansu mutane sun yi tafiya, da suka yi dare sai suka shiga cikin wani kogo. Ga ruwa ana yi, sai suka shiga wannan kogon suka fake. Suna shiga kogon, sai wani dutse ya gangaro rufe su. Ba mafita, an suka daɗe a nan gurin sai dai su mutu. Wanda daga cikin su ce kai, akwai mafita. Ba abin da za mu roƙi Allah da shi a nan gurin sai kyawawan ayyukanmu da muka yi dan shi. Shi sa duk lokacin da za ka yi aiki, ka ringa ƙoƙari kana yin aiki dan Allah. In za ka yi tawassuli, ka yi tawassuli da ibadar da ba wanda ya san ka yi ta. Magabata ɓoye ayyukansu suke yi. Akwai wani As-San'ani, yakan yi azumin nafila, matarsa bata sani ba. Da safen zai ta bashi abun kari sai ya fita da shi ya ba mabukaci. Ba zai dawo gidanta ba sai bayan an sha ruwa. Allah yana son ka ɓoye aikinka da ikhlasi. To irin wannan aikin da ba wanda ya san ka yi shi sai Allah, don ka tashi roƙon Allah yi tawassuli da shi. Kaga aiki da cikawa. Kana sallar dare, kar ka bari wani ya sani. Kana yin wata sadaka, kar ka bari wani ya sani. Wanda daga cikin magabata ya samu kuɗi, raba mutane abinci yake. An kasa gano waye yake raba abincin nan, baya san aiki da kasa yake raba, saboda so yake abin ya zama khalisan liwajhillah. Ba a gano wannan mutumin shi yake cirewa ba sai da abu biyu. Na farko, mutuwarsa. Mutane sai suka gane tun da ya mutu ba ƙara kai kowa abinci gidansa ba. Dan zuwa zai ajiye ma a gida. Zan mutanen ba irin na yanzu ba ne. Ka san wani idan aka ajiye masa, to sai ya ɗauke naka. A wannan zamanin tabbas ya ɗauke naka, ya haɗa guda biyu. Amma kowa yana ɗaukar nasa. To wannan shine da hanya ta farko da ya mutu, daga ranar ba a ƙara kai abincin ba. Alama ta biyu shine da ya mutun, bayansa sai ga taban buhu, taban buhu da yake ɗauka. Daga nan a gane ashe shi ne yake raba. To irin wannan aikin da shi suka roƙi Allah. Ɗaya ce, ya Allah, ka san ina da wata cousin sister, ɗar uwata ce. Allah bai jarrabe ni da wata mata a duniya ba sai ita. Ina son ta, ina son ne mu'amala da ita. Mutum na farko da ya kawo shiri mai magana iyaye, afwan, ya ce, ya Ubangiji, ka san ina da iyaye na guda biyu. Nakan tatso madara, in na tatso madara ba na fara sha sai na ba su. Wata rana na je neman wani abu, na tatso wannan madarar alatti, iyaye na sun yi bacci, ƴaƴana kuma saboda yunwa ƴaƴan sun kasa bacci. Ga ƙoƙon madarar a hannuna, Ba zan iya tashin iyayena ba dan kan na raba su da baccin su, kuma ba zan iya bawa ƴaƴana ba dan sai na fara ciyar da iyayena nake ciyar da ƴaƴana. Ƴaƴana ƙanana ga sunan suna kuka, har sai da iyaye suka ba su suka sha, sannan ya ba ƴaƴansa. Yace ya Allah, in ka san na yi wannan dan kai, dan neman yadda ka, Allah ka buɗe mana wannan dutse. Sai dutse ya dan buɗe kaɗan, amma bai isa su fito ba. Nabin ya ce, ya Ubangiji, ka san ina da wata ƴar ɗan uwan mahaifina, cousin sister ta kenan. Wannan macen na jarrabu da ita, ba abin da nake so sai dai da zina da ita. Nayi na yi bata yadda ba. Wata ta zo suna da buƙatar taimako na kuɗi, na ɗauka na bata, nace amma sai na yi zina da ita. Ta yadda. Sai da naje zan yi wannan zinar da ita, ta ce kada ka huda zobe sai da haƙinsa. Ya ce ya Ubangiji, daga nan na ji tsoron Allah, na fasa yin wannan zinar, na tashi daga kanta. Sannan kuɗin da na bata kuma na babbar mata su saboda kai. Allah, in dai kin yin fasa wannan zinar da na yi da kuma kuɗin nan da na bata, na bata su ne dan neman yardar ka, Allah ka buɗe mana wannan hanya. Sai dutse ya ƙara buɗewa, amma bai isa su fita ba. Na uku ya taso ya ce ya Ubangiji, na ɗauko ma'aikata sun mun aiki, kowa na biya shi a lokacin banda mutum ɗaya. Amma shi wannan mutumin na ringa haɓaka dukiyarsa, ina haɓaka dukiyarsa, sai ga garke na shanu, na tumaki, garken kaji da sauransu. Wata rana sai ga mutumin nan ya zo ya ce ba shi kayansa. Yana zuwa na ce wannan garken gaba ɗaya duk naka ne, kora ka tafi da su. Ya ce malaka ka mun izgili mana, ya daga ɗan aikin da ne ma ka ce wannan naka? Ya ce wallahi naka ne. Mutumin nan ya tattara ya tafi. Ya ce Allah, in ka san na yi wannan ne saboda kai, dan neman yarda ka, Allah ka buɗe mana hanya. Sai dutsen nan ya buɗe, mutanen sai suka fita gaba ɗaya. Kaga sun yi tawassuli da ayyuka na gari. Mai tawassuli da azumin mu, mu roƙa ƙasar mu sauƙi, mu roƙa shugabannin mu shirya. In ba za su shirya ba, Allah ya canja mana da wanda suka fi su alkhairi. Mu yi amfani da wannan a rayuwar mu. In mun yi wannan, to Allah madaukin sarki zai kula da mu. Abin da kawai zan fito mana da shi a wannan hadisin shine, malamai suka ce wannan hadisin a taƙaice yana nuna kyakkyawar abokantaka. Kar kai duka ringa aboki sai na gari, domin da guda biyu na gari ne, ɗaya ba na gari ba, da gurin ba zai buɗe ba. Amma da yake dukansu na gari ne, to kaga ga sunan sun yi. Da haka in kana rayuwa da abokai ba akan tsoron Allah ba, wallahi ranar alkiyama makiyan juna za ku zama. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Sannan kana da abokin da kuke haɗuwa, wani accomplice da kuke zuwa ku ringa barna da sako da shi, ranar alkiyama kowa sai yayi nadama, ya ce yatsa akan alaka da dan uwan, saboda sun rayu akan rayuwar da ba ita bace. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani kazula. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا، واصلح ائمتنا ولاة امورنا، واجعل ولاء اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتلاوتنا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.